Waɗannan jahilan Wahabiyawan, na farko shine Malam Kakisu, na biyu shine Alkanawi, na uku shine Mai Gemu a Maƙogwaro. Sun zauna sun ɓata lokaci saboda Imam Junaidu akan wata tambaya da aka yi mai lokacin tafsiri, ya ba da fatawa. Suka zo suna ta kuskurantar da shi, suna ta jahilantar da shi, wanda hakan bai mana daɗi ba kuma ba zai mana daɗi ba. Kuma mu a matafiyarmu, innamal mu'minu bil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhuma ba'da. Annabi ya ce mumini da mumini kamar katanga ce da take ainihin matsewa da ƴan uwarta, ba ta bari ta rabu da ita. To da wannan ne yasa ba za mu iya ganin irin waɗannan abubuwa na cin fuska, na cin mutunci da ake ma ƴan uwanmu, abokananmu, mu yi shiru mu ba mu sa baki ba, ba zai yiwu ba. Ukuwatul Islam abu ne mai girma, ukuwatul iman abu ne mai girma, ukuwatul ɗariƙati abu ne mai girma, ukuwatul faida abu ne mai girma. To saboda haka zan tabbatar musu da abin da suka yi baya kan doron addinin Musulunci. Ba wanda baya kuskure. Manzo Allah ce kullu bani adama khata, dukkan ɗan adam mai kuskure, amma ce wa khairul khata'ina at-tawwabuna, mafi alkhairin mai kuskure in yayi ya tuba. An fahimta ko? Kowa zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Kullun yu'kazu minhu wa yaraddu illa sahibu hazal qabr. Haka Imamu Malik ya ce, ya nuna kabarin manzon Allah, ya ce kowa za a iya ansa a wurinsa, kowa za a iya mayar masa, sai dai Annabi Muhammadu. Kowa zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Amma bari in sanya muku maganan ku ji, sai kuma in sanya bidiyon da suke wannan shirman da shiririta da shiririta. An fahimta ko? A kai ba laifi ba ne yau in ni Mai Ɓarota zan iya yin kuskure, na yi kuskure a wani wuri, in fito in ce ma duniya nan wajen kuskure ne, ba laifi ba ne, ba aibu ba ne. Domin Allah ya riga ya gaya mana a Qur'ani, rabbana la tu'akhizna in nasina aw qata'na aw akhtana. Allah kada ka kama mu in mun manta ko kuma mun yi kuskure. Shi yasa sa gan an zauna an yi tafsirin Qur'ani ko an yi wani abu, za a ce Allah inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. To kuskure zai iya faɗawa kan kowa. To bai kamata kuma in kuskure ya faɗa kan wani ka zo kana aibata shi, kana ce mai jahili, kwacin kai ka san ba jahili ba ne. Wallahi hatta ku kun san Imamu Junaidu ba jahili ba ne. A kaddara Imamu Junaidu yayi kuskure misali, ai ba da kalmar da ya kamata ku jefe shi ba kenan. Aikin alheri nawa yake yi yayi shekara nawa yana aikin alheri? Yau zaman ku ba ku da aiki illa ku nemi gurabu na kurakuran mutane kuna yaɗawa a duniya. To bari in sanya muku ƴan uwa ku ji.
Salam.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Mutum ne aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matar, kuma babu idda akan wannan matar. Sai dai tana da sadaki. Wasu sun ce rabin sadaki, wasu kuma sun ce a bari gaba ɗaya. Bari gaba ɗaya ɗin shine yafi alkhairi. An gane ko? Amma ba ta da idda wanda za ta yi akan wannan mamaci, domin ba ta riga, wato shi aure shine dukhulu shay'in fi shay'in. Ba a riga an samu zamantakewan da auren ya
To alhamdulillahi, wannan shine bidiyon da aka samu waɗansu suka yanko wurin tambayar da aka ma shi Imam Junaidu akan idan mace an ɗaura mata aure, miji bai yi dukuli da ita ba, mijin ya rasu, shin za ta yi idda ko ba za ta yi idda ba? Sannan ta ci sadaki ko ba ta ci sadaki ba? Tana da gado ko ba ta da gado? To da aka samu Imam Junaidu ya amsa, wanda a hakan zai iya ɗaukan kuskure, zai iya ɗaukan kuskure. Ba laifi ba ne idan yau Imam Junaidu ya yi kuskure, domin ba ma'asumi ba ne. Ilimi wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. A ƙa'ida na ainihin ilimi na nika, na aure, na fiqhu, idan mace ya zamanta cewa mijinta ya mutu bayan an ɗaura mata aure, malamai suka ce iza uqida alaiha summa mata qabla ad-dukul, idan aka ɗaura wa mace aure, an gane ko? Ya zama mijinta ya mutu kamun ta mutu, to a ƙa'ida na ijma'in malamai shine tarisuhu, za ta gaje shi. Abin da ya bari na gado, kamar yadda Allah yake cewa yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayni fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn falahunna sulasa ma tarak Wa in kanat wahidatan falaha nisfu wal abai li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. To sai Allah ya ce wala han nisfu mimma taraka mimma wala wannan nisfu mimma tarakna, inda dai Allah yake cewa suna da 1/8, mace za ta gaji namiji, a hamma Hausa suke cewa sumunin takaba. An gane ko? Walakun nisfu ma taraka walahunna sumunu, suna da ainihin ɗaya cikin takwas cikin abin da ainihin mazajen suka bari, da sharaɗin yadda abin da miras menene ya tsara. To za ta gaje shi, kuma wa alaihal idda, dole za ta yi idda, sannan kuma walahal mahar. An gane ko? Za a bata sadakin, ta ci nata ne. Wannan shine ijma'in malamai. To wannan ba wai gajiyawa ba ne. Muna gani Malam Harisu Jos kwanan nan ma sai da Abul Fatih Asani ya fito yayi bayani. An ta Malam Harisu Jos yayi kuskuren cewa Shehu Ibrahim shine annabinmu, amma ba abun kunya ba ne, daga baya ya zo ce da Allah kuskure ne wannan. To lallai wannan laqad kana lakum uswa hasana, akwai kyakkyawan koyi. Idan ka zo ka ba da fatawa ko wani abu da ya kama da haka, ba aibu ba ne ka zo ka ce na yi kuskure ne ko na manta ne ko na sha'afa ne, wannan ba matsala ba ne akan wannan. An fahimta ko? To amma yadda waɗannan baƙaƙen jahilan wahabiyawa suka fito suna muzanta Imamu Junaidu akan wannan fatawa da ya bayar, an fahimta? Ba haka addinin musulunci ya koyar ba. Bari sanya muku su ku gansu.
Sunan an shirya masa tambayar ne fa, ya san da ita, wai amma ya yi wannan kwabar. An shirya ma tambaya, ka san da ita, kai wannan kwabar saboda kai jahili ne.
Wai sai ka ji wai.
Kaga a wannan ko ka saba wa aya Alqur'ani. Tsaya na gaya maka dan kasancewa ba wai malaman fiqh kawai ka saba wa ba, dan kada ji na tsaya a risala. Ka saba wa aya Alqur'ani, abin da Allah ya ce ka saba masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka saba masa. Ijma'in malamai gabaki ɗaya ka saba musu, amma ka ce a wajen wasu malaman. Muna jiran ka dan Allah ka kawo mana wani malami ɗaya wanda ya bada irin wannan fatawar taka. Makaryatan banza.
Eh wallahi, akaram kallahu, ai mu ba su ba sai mun biya musu karatu wallahi malam. Ai yaji Sheikh, ni abin da nake gani ko kawai wallahi prof ne ya kamata dai ya ji tsoron Allah wallahi. Ni kaga hatta na wannan abin da ake, zan zo in yi magana akan abubuwan da ake magana akan shi, wato abin da prof yayi, Malam Alkasim yayi magana, zan zo in yi magana akai. Duk na bakku ne kuna ta habu habu, kuna ta hauka, kuna zage zage. Na zaci ko akwai za a samu wani namiji yayi jara'a, abin da Malam Alkasim yayi tahaddi gare shi, ya ce a kawo, prof ya kawo shi inda shi Ibnu Taymiyya ya faɗi, ya ce ai a iya zuwa kabarin wani mutum wai a wai roki Allah a wajen. Ya ce in ka kawo gurin da Ibnu Taymiyya ya kawo na.
Ku yanzu da kuka zauna kuna ta maganganu marasu daɗi akan Imam Junaidu, har kuna ambatan shi da jahili, dukkan ku nan babu wanda Imam Junaidu bai fi shi ilimi ba, kuma dukkan ku babu wanda bai afka kuskuren da ya fi na Imam Junaidu ba. Dukkan ku jahilci, in ana maganan jahilci da kurakurai, yanzu muka ce za mu fara ɗauko kurakuran malaman ku, wallahi za mu 24 hours mu kare ba. Abubakar Gumi kawai muka fara ɗauko kurakuransa, balantana Ibnu Taymiyya, gashi nan ya rubuta da hannun shi, fatawa ce ta saba ma dukkanin addinin musulunci, tsarin addinin musulunci. In muka ce za mu ɗauko kurakuran Ibn al-Qayyim al-Jawziya, in muka ce za mu ɗauko kurakuran Imam Zahabi, in muka ce za mu ɗauko kurakuran wa yake da suna ne, Ibn Kasir, in muka ce za mu ɗauko kurakuran ainihin malaman naku ma na Najeriya, ga su nan. Yanzu wanda ya ce Annabi Muhammad mutum ne kaman kowa, wannan ba kuskure ba ne. Magana nan ta dace da Qur'ani, ta dace da hadisi. Mutumin da ya ce iyayen Annabi na wuta, wannan ba kuskure ba ne. Mutumin da ya ce Annabi Muhammad mutum ne kaman kowa, wannan ba kuskure ba ne. Mutumin da ya buɗe baki ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikata wani abu wanda ya saba duk ƙa'idojin addinin musulunci, Umar ya hana shi, wannan ba kuskure ba ne. To yanzu muka ce za mu fara ɗauko kurakuran ku, malamin ku ma, malamin ku, bari nuna muku ɗin gurgun in ana maganar kuskure. Kun ga wannan littafin, sunan littafin ma aka dawo Ibnu Taymiyya, dukkanin kurakuran Ibnu Taymiyya, duk girman littafin nan, duk abin da ke cikin littafin nan kun gani al'umma, wallahi kurakuran Ibnu Taymiyya ne.
Don ana maganan kurakurai a addini, ba wanda ya kai kuma yawan kurakurai. Wannan littafin, ku duba duk girman shi al'umma, sunan shi Akata Ibn Taymiyya. Akata Ibn Taymiyya, kurakuran Ibn Taymiyya kakaf su ne cike da wannan littafin. Kun gan shi, littafi ne mai shafi ɗai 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 ɗai. Wannan littafin daga farkon shi zuwa yana shafi 528, 528, amma duka kurakuran Ibn Taymiyya ne. An fahimta ko? Yawwa. Za a iya zuwa ma da mutum tambaya unexpected hakan nan, zai iya samun wahami ya amsa ba daidai ba, ba laifi ba ne. Daga baya tarafi'i ya zo ya ce, a jiya na ansa fatawa, abin nan ba haka ba ne, ko abin da ya kama da haka. Amma ba wai don kawai an amsa tambaya akan mas'ala fiqhiyya. Mas'ala ce ta fiqhiyya, kuma ana maganar fiqhin, ko kusan fiqhu ne? Ai ba ku san fiqhu ba, ba ku san fiqhu ba. Ai da sai ku zo ku yi gyara ne. Kamar yanzu misali ni ai yanzu na zo na karanta muku a cikin littafin, yanzu ma ga risala ko risala ga ta Samar Dani, sharhin Askari. Idan ka duba babun fil iddati wan nafaqati wal istibra, babu da ke magana akan idda da ciyarwa da kuma istibra'i na mace. A cikin malam mai risala ya ce wa iddatul hurrati, iddan ya ba baiwa ba, ya ce minal wafati, daga wafati ne. Ya ba za ta taɓa yin idda ba sai mijinta yayi wafati. Sai ya ce arba'atu ashhurin wa ashara, shine wata 4 da kwana 10. Dama Allah haka Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, sai Allah ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wannan daga cikin ku wanda suka mutu suka bar mata, to lallai ilalla su yi jira matan kasi aure sai sun yi wata 4 da kwana 10. Wannan umarni ne daga Allah. Sai malam ya ce kana sagiratan au kabiratan, shin babba ce ko karama ce? Da kala biha aw lam yadkul, ya kwanta da ita ko kuma bai kwanta da ita ba. Muslimatan kanat au kitabiyatan, musulma ce ko ba yahudiya ce ko ba nasariya ce. An fahimta ko? Musulma ce ko ba yahudiya ce ko ba nasariya ce, dole za ta yi idda. Za ta yi menene? Mahallin shahid, za ta yi idda, sannan kuma ta ci sadaki. Wannan ijma'in malamai sun tabbatar da haka, ta ci sadaki. An fahimta ko? Sannan kuma za ta gaje shi, tarisuhu, za ta gaje shi. To abin da ya kamata ku yi kenan, amma kun zo kuna wai wallahi jahilci. Yanzu za ka buɗe wa shi Imam Junaidu Askari, ko za ka buɗe masa risala ka ce ba zai iya karantawa yayi bayani ba, ko za ka ce bai san wannan hukuncin ba a kaddara? Eh, ku wahabiyawa ba ku da mutunci, kullum cin mutuncin mutane shine addinin ku. Eh, yanzu kai kaki su da girmanka da shekarunka, abin da ƙananan yara irin su Alkanawi suna yi, zaka zo kana biye musu. Kai ka tabbata cewa Imam Junaidu ba jahili ba ne, wallahi kai ka tabbata, ka tabbata. Kuma zaigul lisani ana iya samun shi a wurin kowa, kuskure ana iya samun shi a wurin kowa. Kai ina kuka samu wannan uslubin? Zama aikin ku kenan, ba ku da aiki ku rinka duba aibobin mutane. To annabi ya ce idza aratta an tazkura uyub gairaka fazkur uyub nafsika. In zaka ambata aibun wani, ka fara ambatan naka aibun. Kai ma ga aibun nan a gindinka, ga aiboba nan a gindinku sun cika ku tas, ku fara duba naku aibun kamun ku duba aibun waɗansu. An fahimta? Saboda haka ba laifi ba ne. Idan ka duba cikin Askari ma, in ka duba cikin Askari ma an yi bayani. Idan ka duba cikin risala ga ta nan an yi bayani. Idan ka duba cikin Irshadu Saliki an yi bayani. In ka duba cikin Misbahu Saliki an yi bayani. Wannan hukuncin haka yake. Idza uqida alaiha summa mata qabla dukuli, duk matan da aka daura mata aure sai mijinta ya mutu kamin ya sadu da ita, tarisuhu, za ta gaji shi. Wa alaiha iddatu, kuma za ta yi idda. Wala hal mirasu, kuma tana da gado. Duka wayannan abubuwan ya tabbata ko da bai kwanta da ita ba. Wannan shine abin da ijma'in malamai suka yarda da shi. To idan Allah ya sa shi Malam Imam Junaidu ya dan samu kuskure a nan, to kamata ya mu zo mu tozarta shi? Kamata yayi? Ko abin da ya kamata ku yi kenan. Irin wannan kurakuran malaman ku nawa suke wahabiyawa, kuma muke ji muke gani, amma mun san ba dan ba su sani ba ne wallahi. Kawai dan wahami ne da dan zaigul lisan da dan mantuwa, amma ba ma cewa wallahi jahilai ne ba su san komai ba. An fahimta? In dai haka ne, ga kurakuran Ibnu Taymiyya gashi duk cikin littafin nan, kurakurai ne na Ibnu Taymiyya gabaki ɗaya gashi. Eh, wallahi tallahi ba yadda za a yi yanzu dan wannan ƙaramin hukuncin a ce dan Imamu Junaidu ya dan samu dan kuskure akan shi, ya dan kuskure hakan nan, ni mai barota in kalle shi in ce Imamu Junaidu bai san wannan karatun ba, ko in ce mai jahili, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni in ce a ai jahilci ne ko bai karanta ba. Gashi nan ba nan ƙasa ƙasar risala fa, risala a cikin su waye bai kula ɗaliban shi risala ba?
Ina da tabbaci Imamu Junaidu ya koyar da ɗaliban shi risala. Ina da tabbaci sai da Abul Fatah ya koyar da ɗaliban shi risala. Ina da tabbaci Sheikh Nasir Ado Musa ya koyar da ɗaliban shi risala. Risala ba littafi ne wanda yake yan ƙananan ƙananan almajirai ba sun karanta a gaban mu. Ko ba haka ba? Kuma hukuncin na cikin risala. Haka na cewa zaka zo ka biya musu karatu, kai suka biya ma ainihin, to ka biya ma Imamu Junaidu karatu, shi kuma ya biya ma Ibnu Taymiya. Ka biya ma Imamu Junaidu karatu, shi kuma zai biya ma Ibnu Taymiya, zai biya ma Abdul Wahhab karatu, zai biya ma ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya karatu. Saboda haka ku rinka yin abu da tunani da hankali. Alkanawi, ba ku da aiki illa ku zauna, aikin ku kenan zama, ya ina za ku nemo aibin mutane? To Annabi ya ce idza aratta an tazkura uyuba gayrika fazkur uyuba nafsika. In zaka ambata aibin mutane, ka fara ambatan naka. To saboda haka ku ya kamata ku koma makaranta, ku ne jahilai. Duk cikin mu babu wanda, wallahi al'azimu, duk cikin mu masu magana a social media, wallahi babu wanda bai zo na gaban malami ya karanci fiqhu ba, littattafai bila adadin ba, dukkan su babu wanda bai zauna ba. Ba wanda bai zauna ya karatun fiqhu tun daga kan risa, tun daga kan qawaidi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, har izuwa kan Mukhtasar al-Khalil. Babu wanda bai zauna gaban malami yayi ba. Eh, babu. To saboda hakan nan mu zama masu yada alkhairi, kan mu zama masu yada sharri. Mu zama masu furta alkhairi, kan mu zama masu furta sharri. La yuhibbullahu jara bi su'i min alqawli illa man zulim. Allah baya son bayyana mummunan magana sai wanda aka zalunta. Amma ba ku da aiki, Alkanawi, kai yau yanzu wannan kakisin da girman ka, da girman ka da shekarunka, ka zo ka mai da kanka cikin ƙananan yara. Eh, to saboda haka yan uwa, wannan tsokaci ne game da abin da na ga yana ta yawo a social media. Na ta sa idanu in ga shi Imamu Junaidu zai fito ya magana ko sai da Abul Fati ko ɗaya daga cikin su. Ni na fito na yi magana niyabatan anhu. Eh, na zo na fito na yi magana niyabatan anhum. Saboda haka babu zancen jahilci a tattare da shi Imamu Junaidu, babu jahilci a tattare da Sayyid Abul Fatih Asani, babu jahilci a tattare da Sayyid Nasiru Ado Musa, ambasadan malamai, babu jahilci a tattare da su wallahi. Kuma kowa zai iya kuskure. Ni kaina yanzu a cikin maganganu za a iya samun kuskure, sai mene? A karatu na za a iya samun kuskure, a fassara na ma za a iya samun kuskure. Na ce na fi kowa ilimi ne? Ai ban ce na fi kowa ilimi ba. Zan iya fassarawa ba daidai ba, zan iya yin kuskure. An fahimta ko? Wurin karantawa ba laifi ba ne wannan. An fahimta? To Allah ya kara mana soyayyen manzon Allah. Allah ya bar mu da ƴan uwantakan juna alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka da alkhairi. Allah ƙara lafiya.